بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Fabrairu, shekara ta 2021, wanda ya daidai da 15 ga watan Rajab, shekara ta 1442. Muna wannan littafi Kitabul Azkar, muna babin Kitabu Tilawatul Qur'an. To za mu tashi kan mas'ala da ta shafi ladabi na karatun Alƙur'ani. A tsari na Musulunci kowane abu yana da ladubbansa, kamar yadda muka faɗa a Adabul Mufrad. Abinda ake cewa ladabi shine tsarin tafi da rayuwa wadda ta dace da hankali da kuma al'ada da shari'a. Ko kuma ma'anar ladabi shine ba wa kowane abu haƙƙinsa da ya dace da shi a lokacin da ya dace da shi kamar yadda ya dace da shi. Shine ma'anar ladabi. Idan an ce wani ba shi da ladabi, ma'anarsa baya ba mutane haƙƙin da suka dace da shi a lokacin da suka kamata da kuma yadda ya kamata. Shine ma'anar rashin ladabi ke. To shine yanzu malamin zai yi magana game da ladabin karatun Alkur'ani. Malamai da dama sun yi rubuce-rubuce game da ladabin karatun Alkur'ani. Akwai Abubakar Al'ajurri, sannan kuma akwai shi kansa Imamun Nawawi, akwai kuma malamai da dama waɗanda suka yi ta rubuce-rubuce a game da waɗannan. Wasu makarantar Alkur'ani ne kamar irin su Jazari da shauransu, wasu kuma malaman addini ne, Shamili, suka yi bayani game da ladubban Alkur'ani. Kuma kusan mafi yawan littattafai manya suna kawo ladubba na karatun Alkur'ani, saboda mutum ya zama cewa ya karanta Ƙur'ani ta hanyar da ya dace. Ma'anarsa shine domin zance za ka yi da Allah, kamar yadda ake cewa ga protocol na gwamna, na shugaban ƙasa, na sarki, to kuma ga protocol na yadda za ka yi ma'amala da Alkur'ani, saboda zance ne za ka yi da Allah, hira ce za ka yi da Allah, da akwai ƙa'ida da ya kamata. To shine yake cewa fasulun, fasali, fi masaili, a game da waɗansu mas'aloli, wa adabu, da ladubba, yambagi lil ƙari'i, da ya kamata ga duk mai karatun Alƙur'ani, al'itina'u biha, ya ba su mahimmanci ya kuma kula da su koyaushe. Wato ya zama cewa ka kula da su koyaushe, amma in wani dalili ya hana ka kula da su, ba za a kama ka da laifi ba, amma kada ka yi sakaci da su, domin shi ne kamala. Kamar mutum za shi wajen sarki ko wajen hakimi ko wajen gwamna ko wajen shugaban ƙasa, zai so ya yi shiga mai kyau, ba zai yadda ya shiga mara kyau ba. To hakan za ka yi zance da Allah, ya kamata ka samu wannan tsari in za ka yi zance da Allah. To shine za a faɗa maka. Wahiya kasiratun jiddan, suna da yawa matuƙa da gaske, domin kowane abu yana samun daraja ne da gwargwadon girmansa, gwargwadon girmansa, gwargwadon nauyin da yake ɗauka. Kamar mutumin da yake da mata ɗaya, to ya kaga wahalarsa ɗaya ce. Mai mata huɗu wahalarsa huɗu, mai 'ya'ya 10 da mata huɗu, kaga ɗawainiyarsa ba irin ta waɗancan ba ce. To haka kowane abu yana samun girmansa ne da gwargwadon darajar da yake ɗauke da ita. Kamar kogi ne, da kuma babban kogi, da kuma wanda ya fi kowane kogi girma. To kaga ai kana ƙara shigarsa yana ƙara faɗi, yana kuma ƙara zurfi, kuma kafin ka je ƙarshensa ba abu ne mai sauƙi ba. To shine ice na zukur min ha a ɗirafan, amma za mu faɗi wani gefe, ma'ana ɗan wani danki ɗan kaɗan daga ciki. Mahazufatul adillatu, ba sai mun kawo maka dalili ba, za mu shafe dalilan kawai mai maka bayani. Li shuhuratiha, saboda sun shahara. Bayanin da za mu maka bayani ne da dukkan malamai sun san shi, naka ba sai mun tsaya muna kawo maka hujja ko dalili ba. Wa khawful idalatu, kuma ina jin tsoron kada in tsawaita, ya zama da cewa na tsawaita bayani. Dan me almumillatu bi sababiha, kada ka gaji ka kosa da sauri in gama. Don haka kada in kosar da kai in sa ma haka Ka sike, to gara in yi ɗan kaɗan. Fa'awal ma yi Umaru bihi, abu na farko da za a yi umarni ga mai karatun Alƙur'ani, al-ikhlasu fi qira'atihi, ya nemi lada ga Allah kawai, ya karanta don ya samu lada ga Allah, don ya samu kusanci da Allah, don ya yi hira da Allah, don ya samu soyayyar Allah kawai. Kada ya karatun Ƙur'ani don wani abu sai don kawai ya samu wannan, ya zama yana hira da Allah, yana zance da Allah, yana samun kusanci da Allah, yana samun ladansa. Wa an yurida biha wajha Allah subhanahu wa ta'ala, sannan wa an yurida biha wajhullahi subhanahu wa ta'ala, kai dan Allah kawai, ba dan duniya ta gani ba. Shi yasa shi Imamu Malik yake cewa kada a yi karatun Alkur'ani a masallaci, ka je ka yi a gida. Amma dai malamai sun yadda a yi a masallaci domin sahabbai sun yi. Amma shi Imam Maliku ya fi son ka yi karatun Alkur'ani a gida, wanda ba wanda ya san kana yi, daga kai sai kanka ko mataka. Shi ya fi son a yi karatun Alkur'ani a gida, amma malamai da sun yadda ya masallaci, zaka babu laifi. To wa Allah ya kasu da biha tawassulan ila shay'in suwa zalika, kada ya nufi samun wani abu ba samun yardar Allah da soyayyarsa ba. Wa an yi ta'addaba ma Alƙur'ani, kuma ya zama yana da cikakken ladabi tare da Alƙur'anin kansa. An fahimta ko? Wa yastahdira fi zihnihi, ya dinga kawowa a cikin tunaninsa annahu yunaji Allah subhanahu wa ta'ala, ganawa yake da Allah. Wa yatlu kitabahu, kuma ya zama yana karanta littafin Allah ne, kamar yadda Imam Al-Ghazali ya ce, idan wani abokinka, wani amininka da kuke da ƙauna da shi mai ƙarfi sai ya yi tafiya, ka daɗe baka ji labarinsa ba, ba kuma san inda yake ba, kawai sai wani mutum ya haɗu da kai a hanya ya ce ga wasiƙa daga wajen wane, ya ce to ai murnar da za ka yi, kuma ƙila ka koma gefen titi guda ma tukunna ka tsaya ka buɗe a nitse, ko kuma ka bari sai ka je gida ka tara hankalinka waje guda ka buɗe saboda ka ga saƙon da wannan amini na ka ya kawo ma. To haka shi ma Ƙur'ani. To sannan ya ce fa ya ƙara'u ala hali man yara Allah, idan kana karanta Ƙur'ani ka dinga karantawa kamar kana ganin Allah, shi kuma yana ganin ka. Wato ka dinga jin a gaban Allah kake, kana ganinsa, shi kuma yana ganin ka lokacin da kake karantawa. Fa innahu, domin shi mutum, in lam yarahu, idan shi baya ganin Allah, fa inna Allah ta'ala yarahu, Allah yana ganin sa. Wannan ita ce shimfiɗa ta farko. Fasulun, shimfiɗa ta biyu. Wayan bagi ya kamata idza arada alqira'ata, idan mutum yana so zai karanta Alqur'ani, an yunazzifa famahu bisiwaki, ya wanke bakinsa da asuwaki, wa gairihi, ko kuma ya amfani da burushi da man goge baki. Wal ikhtiyaru fi siwaki, ya kuma zaɓi asuwaki mai kyau, shine kamar arak misali, ko kuma duk wani asuwaki da yake ganin yana amfani, ko kuma wani abin goge maki da ya ga yana da kyau. Shine ya ce wal ikhtiyaru fi siwak, asuwakin da ya kamata ka zaɓa in za ka yi amfani da shi, an ya kona bi odil arak, ka yi shi da itacen arak. Itacen arak yaɗo yake yi kamar lalle haka yake. An fahimta ko? In ka shuka shi zai fito ne kamar yadda ka ga lalle haka yake, ko kamar kargo haka bishiyarsa take. Amma ya fi a sahara, baya son ruwa da yawa a mafi yawan lokaci. Da farko yana ɗan son ruwa, amma daga baya baya son ruwan yi girma, kamar dai kankana misali. Waya juzu bi gairihi min al-idani, amma za ka iya amfani da kowane irin itace ba arak ba. Kamar ka je ƙasar Yarbawa suna da ashwaki kala-kala ya fi 30. Akwai mai yaji, akwai mara yaji, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To ka je duk wanda ga dama ka ɗauka. Wa bis su'udi, ko kuma kai amfani da itacen su'ud. Wal ashnan, ko kai amfani da burushi. Wal khirqatul khashina, ko kai amfani da wani tsumma mai kaushi.
Kamar yadda ake wa yara da marasa lafiya a kwance asibiti. Wa gaira zalika mimma yunazzifu, da duk wani abu ba wannan ba da zai sa ka tsabtace bakinka. Wa fi husulihi bil asabi'i al khashina, amma idan ya zama da ɗan yatsa za ka yi amfani, kuma ya zama ɗan yatsanka yana da kaushi, to salasatu aujuhin, malamai sun yi saɓani game da za ka iya sa ɗan yatsa ya zama shi ne ashuwakinka, amma a mazhabar shafi'iyya. An gane ko? Salasatu aujuhin li ashabi shafi, ga wajen almajiri Imamu Shafi'i, ma'ana ko fuskar nan in babu, ko fuskar nan akwai, ko fuskar nan kaza, shi ake nufi. Ashharuha indahum, a wajen mafi yawan malaman shafi'iyya ra'ayin da ya fi shahara, la ya hasilu, ɗan yatsa baya zama abin goge baki. An gane? Haka suka ce. Amma wasu malamai sun ce na yi. Shi sa ya ce wasani, ra'ayin malamai na biyu, ya hasulu, za ka iya amfani da shi in baka da wani abin goge bakin. Wasalisu, na uku, ya hasulu, za ka iya goge bakinka da ɗan yatsa in lam ya ji da gaira, in baka da wani abin ba ɗan yatsan ba. Wala ya hasilu in wajada, amma in kana da wani abin goge baki ba ɗan yatsa ba, kuma ka zo ka goge da ɗan yatsa, to baka yi tsarki, baka wanke bakinka ba. Wannan a mazhabar shafi'iyya, ba wajen dukkan malamai ba ne. Wa yustaku ardan, idan ka tashi ashuwaki za ka yi shi ne faɗi, ka yi dama, ka yi hagu. Mubtadi'an bil janibil ayman, ka fara goge ɓangaren dama min famihi, na bakinsa shi mai wanke bakin. Wa yanwi bihil itiyanu bi sunna, kuma ya ji cewar sunna annabi yake koyi da shi na fara goge ɓangaren haƙoransa na dama. Qala ba'du ashabina, akwai daga cikin malamanmu da yake cewa ya ƙulu inda suwaki, yana faɗa ya zo asuwaki, ba Allah ne ya faɗa ba, ba annabi ne ya faɗa ba, shi ya yi sha'awa ya faɗa. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka yi wani abin ba haka ba, ko ka shiru. An fahimta? Dan kada mutum ya ɗauka hadisi ne, ba hadisi ba ne. Cewa ya ƙulu inda suwaki, yana faɗan ya zo asuwaki, Allahumma barik li fihi ya arhamar rahimin, Allah ka sa albarka a wannan asuwaki nawa, ya Allah mai rahama da jin kai. Wa yastaku fi zahiril asnani wa batinihi wa batiniha, zai wanke cikin haƙoransa da wajen haƙoransa. Wa yumirru siwaka ala atrafi asnanihi, kuma inda yake tauna abinci to zai wanke kan inda yake tauna abincin ma, shi ma zai wanke shi. Sannan ya ce ko ya ce wayin mirru siwaka ala atrafi asnanihi, zai wanke zai yi amfani da asuwakin nan akan haƙoransa. Wa karasi adrasihi, da kuma abin nan turame, zai tabbatar ya wanke turame da suke can ciki. Sannan wasa kafa halkihi, kuma ya wanke gandarsa miraran latifa, amma ya yi a hankali don kada ya ji rauni. Amma wannan kaga duk sai ka koma wajen dentist, malaman haƙori, likitocin haƙori, su ya kamata su yi bayani. An fahimta? Wannan abin da malaman falsafa suka faɗa ne yake faɗa, domin philosophers su ne likitoci na da. Amma yanzu sai ka koma wajen dentist, likitocin haƙori, su za su gaya maka yadda ake abin nan. Kawai muhimmi dai kada ka dirza da ƙarfi don kada ka wanke wannan zeba da take kan haƙorin. To wasu kafa halƙihi, da saman hagandarsa daga ciki rufin, amma imraran latifan, yayi a hankali. Wa yastaku bi udin mutawassit, ashuwakinsa kada ya zama zankale ne, kada kuma ya zama gajere, matsakaici. La shadidar ya busa, kada ka yi da busasshe ƙwarai wanda ya bushe gaba ɗayansa, domin daman so ake yi asuwaki ya zama na. Akwai littafi guda da aka rubuta kan asuwaki. Tsarin asuwaki shine idan ka ci asuwaki da safe, ka yi amfani da shi da safe zuwa kwanciyar bacci, to gobe kuma sai ka yanke nan wajen da ka yi amfani da shi, ka gama amfani da shi kenan.
Sai kuma ka sake cin wani sabon. Shi ma in ka kwanta ka yi amfani da shi da safe zuwa dare, to da safe kuma sai ka sake yankewa. In kuma kai kana son ka yi amfani da shi yadda ya kamata, shine in ka zo kwanciya bacci sai ka yanke inda ka tattauna tun safe zuwa yanzu, sai kuma ka samu ruwa da kanumfari, ka zuba kanumfari a cikin ruwa ya jiƙu, sai ka tsoma shi asuwakin inda in ka tashi da daddare ko da asuba za ka tattauna shi, to ya jiƙu sai kuma ya samu kanumfari. Da haka shi kenan sai kuma ka tattauna, sai kuma ka yi amfani da shi. Da ka zo kwanciya bacci ka sake yanke wannan wuri ka yar, ya gama amfani. Kamar yadda shi ma burushi na bature ya ce 3 months, ba a wuce wata 3, din da ya wata 3 ka jefar da shi ka yi sai wani. An fahimta? To haka shi ma wannan na asuwaki na itace, duk da ka yi amfani da shi kwana ɗaya sai ka yanke, sai ka sake tattauna wani sabo kuma. To ya ce kada ka yi da busasshe mai ƙarfin wanda ya bushe ƙwarai, wala shadidul lini, kuma kada ka yi da mai taushi kamar na yara ko na tsofaffi. Fa in ishtadda yubsuhu, in ya zama na ashuwakinka ya bushe ƙwarai, layyanahu bil ma'i, ka jiƙa shi da ruwa. Amma idza kana famuhu najasan bidamin, amma idan ya zama na haƙorinka yana zubar da jini, au gairihi ko waninsa, kamar ka ci goro da yawa ko fure, fa innahu yukrahu lahu qira'atul qur'ani qabla ghaslihi, makaruhi ne ka yi karatun qur'ani baka wanke goron da ke bakinka ba ko jinin da yake bakinka. Daman kuma ce aka ce duk wata 6 ka je ka ga dentist, duk wata 6 ka je ka ga likitan haƙori, so 2 a shekara, in ba za ka iya ba so 1 a shekara. Shi yasa likitocin haƙori suka fi kowa samun kuɗi a ƙasashen Turai. Bukin ma baka yi sa'a ban in a asibitin gwamnati ne sai ka yi wata 6 a layi. To wahal yi huramu, shin haram ne ka yi alwala baka wanke bakinka daga jinin da yake bakinka ba, ko goro ko ƙazantar da ke bakinka ba, kamar mutumin da ya sha taba ko kuma ya sha giya ko ya sha wiwi ko ya sha wani abu mara kyau bai wanke shi ba ya zo zai karatun Ƙur'ani, haram ne ya yi haka ko kuma makaruhi ne? Fihi wajhani, fuska biyu ne. Asahahuma, hanyar da tafi kyau, la yuhramu, ba haram ba ne. Wa sabaqatil mas'alatu awwal kitab, mun yi maka wannan bayani a farkon littafi. Wa fi hadha al-fasli faslu, a wannan fasali baqaya taqaddama zikruha, akwai bayanan da ya riga ya gabata fil fusul lati qaddamtuha, a fasalikan da na gabatar fi awwal kitab, a farkon littafi. Faslun, shimfiɗa ta uku. Yanbaghi lil qari'i, ya kamata ga mai karatun alqur'ani, an yakuna sha'anuhu al-khushu'u, in yana karatun qur'ani yayi shi a nitse, kada yayi shi buji-buji da nan ina kallon nan. Amma babu laifi idan kana koyon hadda ka dinga yin haka saboda jikinka ka ji daɗi, ko kai ta haka kai ta haka, ko dan kada kai bacci, ko kuma saboda kana hadda dan hadda ka ta zauna, ko kuma kai ta yawo a masallaci kana kaiwa kana zariya saboda kana hadda, ko kana so ka iya karantawa kana ta zariya, duk wannan babu laifi in ya kama. Wa tadabburi, ana sa in kana karanta alkur'ani ka zama mai tadabburi, ma'ana ka dinga tunani, kana sake maimaita tunani akan abin da kake karantawa. Wal khudu'i, kuma ka zama mai kaskastar da kai, wato zuciyarka ta zama tana karewa, wato domin mutum ya jiyo kana karatun qur'ani ya ji kamar ko dai kana cikin za ka yi kuka, ko kana alamar muryarka akwai tausayi a ciki, ko kuma muryarka alama cewa akwai rauni a jikinta da shauransu. Wato ya zama da cewa in kana jin karatun qur'ani ya zama da kana yin kamar wato da jin muryarka an san akwai tausayi a cikin muryarka, ko kuma kamar za ka kuka, ko kuma kana cikin damuwa da shauransu. Fa haza, wannan bayani da ne maka, huwal maqsudul matlub, shine manufar da ake so ga mai karatun qur'ani. Wa bihi tansharahu sudur, in ka bi wannan ka'idar da na gaya ma da tsarin, shine zai sa kirjinka ya zama mai sanyi, mai sauƙi, mai faɗi, mai ɗauka kowace irin damuwa, kowace irin rigima, ka zama mai sanyin rai, mai taushin zuciya. Wa tastanirul qulub, kuma zuciyarka ta ƙara haske.
Wadalailuhu, alamomin cewar kai ƙur'ani ya yi ka tasirantu da shi, aksaru min an tuhsaru, ba za su kirgu ba. An fahimta ko? Wa ashharu min an tuzkaru, kuma kowa ya san su ba sai an faɗa ba. Wa qad bata jama'atun min salaf, akwai daga cikin magabata da suka kwana yatlul wahida minhum al-ayatul wahida, aya ɗaya kawai yake karantawa, kama annabi sallallahu alaihi wasallam haka yi, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Kaga ita kawai ta karantawa gaba ɗayan darensa, ita ce qiyamul lailinsa. Ko misali Tamimud Dari, qul huwallahu kawai dinga karantawa. To wani aya ɗaya zai ta karantawa, ya gaji da karanta sai ya ruku'u, ya yi sujuda, ya taso, ya sake karanta Fatiha, ya ɗauki aya ɗaya sai ya gaji da karantawa. Abin da kamar yadda wata ran Bilal ya yi, ya canko wannan aya da ta ce kaza, ya canko wannan. Annabi ce a'a, idan haka za ka yi to ka karanta surar gaba ɗaya sannan ka ɗauko wata sura ka karanta. In kuma su kake ka haɗa ma'anoni waje guda, to ka ɗauki ƙwaya ɗaya ma'ana ɗaya ka karanta, sai gobe kun an jima wata raka ka karanta wani, kada ka dinga hargitsawa. To kamilatan aya ɗaya tak, aw mu'uzamu lailatin, wasu ma rabin darensa ma ita aya ɗaya zai ta karantawa, ya tadabbaruha inda qira'a, ina karanta ta yana maimaitawa, yana ta ƙoƙarin ya samo abin da ke cikinta. Wasa ya jama'atun minhum, kai akwai waɗanda ma suka suma lokacin suke karanta alƙur'ani, suka suma saboda sun karanta wani abu na azaba ko na rahama ko na alheri. Wa mata jama'atun minhum, kai akwai wanda ma suka mutu. Kamar misali Umar bin Khattab, an same shi yana karanta Alhakumu Takasir yana kuka a wani kango misali. An fahimta? To akan samu wasu ma su karanta su mutu, kamar Ibn Wahab, almajirin Imam Malik, ya rubuta littafi game da mutuwa da lahira, aka zo na karanta masa ya mutu. Wa yustahabbul buka'u, yana da kyau in zaka iya kuka ka yi, amma wannan wanda yake zai iya. Yawa wanda ba zai iya ba wannan ba dora masa nauyin ka je kai kuka ba, saboda in kai kukan ma a wajen wani sai ya ɗauka ba daidai ba ne. A 1980 sai ko da biyu ne a wani, ba zan faɗi garin ba, ba zan faɗi masallacin ba, a wani gari ne, sai limamin ya zo yana yin huɗu ba, Allah ya ji kansa, kowa ya san shi a nan, ma baka san shi ba ka san ɗansa. Sai ya zo yana yin huɗu ba, yana bayani game da Allah da rahamarsa da alherinsa, sai yake kuka. Kawai sai mutane suke cewa ka ji munafiki, sai mai na kuka kuma dan kana mutane huɗu kuma kama kuka in ban da munafunci, ko kuma tsiyar da ya kila ya tuna yake yi shi yake kuka. Kowane ɗan duniya ya faɗa abin da yake so ya faɗa. Ashe malamin nan ya ji labari, dattijo ne. To shi kenan bai ce wa kowa komai ba, kuma shi ne limamin juma'a, bai ce wa kowa komai ba, sai da juma'a ta zagayo sai ya zo. Ne mamaki na ga cewar a matsayinsa na limamin juma'a na ga ya yi tahiyatul masjid a cikin ɗakin limamai. To can sai da lokacin hawa mumbari ya yi, sai ya fito daga ɗakin limamai ya ce to salamu alaikum, ga huɗu ba na rubuto, sai ku samu limami ya karanta muku, don saboda kada in taho ba huɗu ba ko muku abin nan ba. Aka yi ce ya ce amma dai na rubuto huɗu ba saboda kada a zama an rasa wata wanda zai karanta huɗu ba. To shine sai aka ɗauki wani malami wanda har yanzu shi na dare, shi wancan dattijo ya rasu, shine aka ce ai sai ka daure ka karɓa. To shine ya karɓa ya hawa kai sallah. Kaga shi ma shi ke ne ya aje masa tun daga wannan ranar har ya bar duniya bai sake zuwa wannan masallacin ba. Kawai sai dai ya sallarsa a ɗaya masallacin. An fahimta? To za haka wani idan ana, amma ko ba kuka haka kawai kuma ya zama da cewar ka bari kukan ya zo don kansa, kuma akwai abin da ya sa zaka kukan, amma ba abin da ya sa zaka kuma ka kago shi kamar ka je ka kuka ma inda ba da fa'ida ba, ba inda ake kuka ba misali. Amma idan kukan shi ya kawo kansa ko a ina ne ka je kai kayanka.
To shine ya ce wata baki ko kuma ka yi kamar za ka yi kukan, liman la yaqdiru alal buka'i, ga wanda ba zai iya yin kuka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yayin karatu, Abdurrahman bin Auf sai ya zama na kowa na kuka, shi bai kuka ba. Annabi ya ce to wasu sun yi kuka amma wasu kuma sun yi kukan zuci, shine tabaki. Daga in ba za ka yi kukan zahiri ba sai ka yi kukan zuci. Fa innal buka inda alqira'ati, domin kuka lokacin karatun alqur'ani sifatul arifi ne, sifar waɗanda suka san Allah ne, amma ba kowa ba. Yawwa, ba kowa ba. Kaga kai ka zo Yusuf ka tashi Alhaji Muhammad daga wajensa da yake zaune, ai ba wajenka ba ne, shi ya baka na Alhaji Muhammad ne, ba wajensa ba ne. Eh to ga gani a shi da mai saba matsorowa kamar totsiya, shi ya saba matsowa gaba daman shi gwajen ai daman shi ba haka yake zaman sa dama. To nan da aka ce sufa ce ta arifai waɗanda suka san Allah, ba sharaɗi ba ne. Zai yiwu ba kai kukan ba, amma kuma kana ganin girman Allah, kuma zai yiwu kai kukan kuma wani idan duniya, ba sharaɗi ba ne. To kuka yana daga cikin sufar arifai waɗanda suka san Allah. Wa shi'aru ibadullahi salina, kuma alama ce daga cikin alamar bayan Allah na gari. Amma kuma wata rana a ƙasar Morocco wani malami na karantar da yara alkur'ani sai na kuka, sai aka ce daina karantar da su saboda zai karya musu zuciya kuma. Yau ba tun da yara ne ƙanana su ake ganin bai kamata ba, saboda kada su je kuma su ɗauka kamar wani ado ne na karatu misali. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki na cewa wa yakhruna lil azqani, suna kifawa, yabkuna, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, kuma karatun Qur'ani da sauraron sai na kara musu nutsuwa. Wa qad zakartu asaran kasiratan kasiratun, na ambaci labarurruka na mutanen kirki da yawa a wannan fage. Warattu fi zalika, na kawo su waɗanda suka shafi kuka a wajen karatun Qur'ani a cikin littafi na fi at-tibyan fi adabi hamalatil Qur'an. Qala sayyidul jalil sahibul karamati wal ma'arif, shugabanmu mai girma mai daraja ma'abocin karama masanin Allah, wal mawahib wanda Allah ya baiwa, walla da'if wanda yake da abubuwa masu zurfi na hikima na hankali da sai ka da zaka gansu, Ibrahim al-Khawwas radiyallahu anhu ya ce dawa'ul qalb, abin da zai gyara zuciya, khamsatu ashiya, abubuwa guda biyar ne. Qira'atul Qur'an bit tadabbur, ka karanta Qur'ani kana tadabburi, kana tunani, kana mai da hankali akan tunani na abin da yake ciki. Wa khala'ul badani, kada ka zama kullun sai ka cika cikin ka tab kamar dan jaririn abin nan dan yaye, ya zama rashin cika ciki dab, to yana cikin abin da yake gyara zuciya. Wa qiyamul layli, da kuma yin sallar dare ko karatun Qur'anin dare ko zikirin dare. Wa tadaru inda sahar, lokacin da alhujri kusan ketowa ya rage minti 5, minti 10, minti 15, minti 20, minti 30, ka kaskastar da kai ga Allah, kana roƙonsa gafara da rahama da jin kai, kana nuna gazawarka da neman taimakonka kamar kana neman ya kuɓutar da kai. Wa mujalisatu salihina, kuma ka dinga zama da mutanen kirki, domin kana zama da mutanen kirki kai kanka za ka dinga ganin ka mutumin kirki, sannan kuma ba za ka dinga lalata da wuri ba, saboda ba za ka iya yi a gabansu ba. To shimfiɗa ta huɗu ya ce fasulun ƙira'atul ƙur'ani fil mushaf, ka ɗauki ƙur'ani ka buɗa kana karantawa, afdalu min al-qira'ati fi hifzihi, ya fi ka karanta ƙur'ani da ka, domin kana buɗa kana karantawa akan kawai ya zama cewa kana karanta da ka. To amma kuma wani lokaci karantawa da ka yana taimakawa wajen ƙara riƙe haddarka, kuma yana taimakawa maka wajen tunani. Wasu lokuta wani kuma sai da ƙur'ani yake karanta yake tunanin. Da ba za ka ce wani karatu ya fi wani ba, wanda ya fi iyawa da ƙur'ani ya fi jin daɗi ya yi, wanda kuma zai yi da ka ya yi, shi kenan kawai. To shi ne ya ce karatun alƙur'ani da musahafi, mafi yawan sahabbai da musahafi suke karatunsu. Daman kuma makarantun ƙur'ani sun ce Turmin dakan tilawa sai allo takara maganin kama. Yawaita karanta Qur'ani da Alqur'ani zai dinga maimaita maka tunani, ba za ka dinga rikicewa akan ma'anan nan da nan ba. To don haka karanta Alkur'ani da Alkur'anin a hannunka a wajen wasu malamai shi yafi. Haka za ƙalahu ashabun, haka malamanmu suka ce. Wa huwa mashahurun an salaf radiyallahu anhu, kuma mafi yawan magabata sun fi karanta Alkur'ani da Alkur'ani a hannu. Kamar Ikrama dan Abu Jahil, in ya zo ina son karatun Qur'anin ya gaji tilis, kawai sai ya ɗauki Qur'anin ya masa haka kawai. Cewa in ya gaji tilis ba zai iya karanta Qur'ani ba, to sai ya ɗauke shi kifa shi kawai a fuskarsa kawai haka. To Ibn Mas'ud kuma ya ce ni abin da yasa ba na yin azumin nafila, ba na iya jurewa yunwa, ba ta kuma ba ni dama yi karatun Qur'ani. Da haka ya ce ni shi sa na fi karatun, ni in na azumi ba zan samu damar karatun Qur'ani ba. Da haka shi sa na fifitan karatun Qur'ani akan yi azumin nafila, in na dogari ya zo sai in yi. Kaga kowa da yadda rayuwarsa take. To wa hadha laysa ala idlaqi, wannan fa kada ka ce kowa da kowa haka zai, a'a. Bal in kana alqari'u, in ya kasance shi mai karatun Qur'anin nan, min hibzihi, in yana karanta shi da ka, ya hasul lahu min tadabburi, zai samu tunani wa tafakkuri da zurfin tunani, wa jam'ul qalbi, zuciyarsa tare waje guda ya samu natsuwa, wal basar, kuma zai fi samun basirar ganin abin da yake so ya fahimta na Qur'ani, akasaru fiye da haka, mimma ya hasulu min al-musa, fiye da inda alqur'anin zai buɗe ya karanta haka kawai dai haka. Fal qira'atu min al-hibz afdalu, to ga irin wannan mutumi yayi da kaya fi, saboda shi zai taimake shi. Kamar misali ka daga murya kana karatu da ƙarfi, zaka fi samun natsuwa, yi haka. Wanda kuma sai a hankali shi zai fi samun natsuwa, shi kuma yi haka. Wanda sai ya yi shiru kawai yana karantawa a harshe a bakinsa a rufe, shi zai fi samun natsuwa, shi ma yi haka. An fahimta? Wa'in istawaya, idan ya zama na ko da ƙur'ani ko ba ƙur'ani duk kana samun yadda kake so, fa minal mushafi afdalu, ka ɗauki ƙur'anin to yafi. Wa hadha muradu salaf, wannan shine abin da magabata suke so. Ka zaɓi abin da yafi dacewa da kai, wanda zai fi baka sa'a ka yadda kake so. Shimfiɗa ta biyar, fasulun ya ce ja'at asarun, an ruwaito bayanan magabata bi fadilati raf'i sauti bil qira'ati, mahimmancin ɗaga murya in kana karatun Qur'ani, saboda in kana ɗaga murya ka fi haddacewa. Idan dai za ka yi hadda to sai ka ɗaga murya, shi zake fita taskali da a can zaka dinga ɗaga murya ba mai jinka, ba wanda zaka dame shi. Amma ba za ka zo ka kunna loud speaker ba, yawa ba ka san loud speaker ba. Amma dai in ya zama da cewa ɗaga murya ka fi jin daɗi, ko ka fi samun nishaɗi, ko kuma ka fi riƙewa da hadda wanda dama haka ne, to ka ɗaga murya. Wa asarun bi fadilatil asrar, ha kuma an ruwaito bayanai na magabata na falalar yin karatun Qur'ani kuma a ɓoye. Qala ulama'u, malamai suka ce wal jam'u bainahuma, bayanin da za a yi a tsakanin bi a fili da yi a ɓoye shine annal israra, yin karatun Alƙur'ani a ɓoye ba mai jin abin da kake karantawa, yin wannan abu adu minar riya, shine zai kuɓutar da kai daga riya. Fa huwa afdalu fi haqqi man yakhafu zalika, wanda yake jin tsoron riya to ya karanta ɓoye. Kaga kada ka ɗora kanka wahala, karanta yadda ranka yake so. Ai ga abin nan Salim, Allah ya bashi murya mai daɗi. In yana karatun Alkur'ani, mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan zo su dinga sauraro ta taga, saboda Allah ya bashi murya mai daɗi. Ga Sa'ad bin Sa'id bin As, wannan yaro ne, amma yana karatun Qur'ani sai ka ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ke yi. Allah ya bashi murya kamar murya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka mutum yana jin tsoron riya, kada ka sa wa kanka jin tsoron wata riya, kawai karatunka. Fa in lam yakhif riya, in ko baka jin tsoron riya, fal jahru afdalu, ka yi a fili yafi, domin zaka jawo hankalin wani ya ji, zaka kwadaitar da wani, wani kuma zai so ya ji daɗin muryarka. Bi sharɗi Allah yi uzi gairahu, ka gani ko?
Da sharaɗin ba za ka cutar da wani ba, ɗaga muryarka da karatun Ƙur'ani da sharaɗin wani ba zai cutu da kai ba. To kaga kenan ina magana ka ɗauki loud speaker cikin dare ka kama karatun Ƙur'ani ko da la'ilu ko ishiriniya ka hana makota bacci da sunan kana bin Allah, kaga ba daidai ba ne wannan. Sai ka yi abinka daidai kai. To min musallin, haka ma mai sallah ya zama na cewar ba za ka cutar da wani mutum da yake sallah ba. Kada ka zo kana karatun Qur'ani ka hana shi ya nutsu wajen karatun sallarsa. Shi yasa aka ce in kana sallah kai kadai, kada ka yi karatun Qur'ani a fili a sallar magariba da isha da asuba, ka yi inda ba mai ji. Idan kuma raka'a ɗaya ka rasa a sallar magariba ko sallar isha ko sallar asuba, in ka tashi za ka rama, kada ka ɗaga murya, ka yi kai kaɗai yadda ba mai ji. Amma sai mutum ya zo ya samu raka ɗaya, alhamdulillah, wannan duk ba daidai yake ba, saba Allah yake yi. Ko da shi yana gan daidai yake, to saba Allah yake, ba Allah yi ba, ya yi ba daidai ba. Da haka in ka samu raka ɗaya za ka karanto su Fatiha da sura a ɓoye ba a fili ba, kamar sallar magariba. To auna imin kuma kada ka ɗaga muryar da za ka hana mai bacci yin baccinsa. Kaga da ka zo cikin dare ka sa loud speaker ka ɗaga murya da sunan zaka ba Allah, ka hana mutane bacci, ba daidai ba ne wannan. Sannan ya ce auga rihima, ka ɗauka ma ba ma mai bacci ba mai sallah ba, mutane suna zaune suna hira, ka hana su jin abin da suke faɗa suna hira, ko ka hana musu nutsuwa, ko mutum a gidansa shi da matarsa suna hira, kai kuma ka sa loud speaker ka ɗaga murya ka hana shi da matarsa su yi hira, ba sa jin abin da ake yi. Ko kuma mutum yana zaune kawai yana shiru, yana son kawai ya ji shiru, kai kuma ka zo ka ɗaga murya ka hana shi ya ji wannan shirin. Misali ya ji ya zauna kawai ya shiru, baya son ya ji ƙarar komai, kai kuma ka zo ka ɗaga murya ka hana shi ya ji ya samu nutsuwa. To duk kuskure ne wannan.
Irin ran Juma'a idan an yi kiran farko kafin mai firi huɗu ba ya ƙaraso, irin a sa Ƙur'ani don kada a zauna shiru, ai shiru za a zauna.
Shi ba kuskure ne. Ah, in an zauna shiru sai me?
Free huɗu ba.
Wai yana magana kan kamar ran Juma'a idan aka yi kiran sallar farko, kawai ladane a karan bana sai su ɗauko wani karatun Ƙur'ani sai su jona, wai ya hana mata yin shiru. To ai wani yana karatun Ƙur'ani a ɓoye, da ka sa karatun naka Ƙur'anin ka hana shi ya nasa. Wani kuma zikiri yake yi, ka hana shi yin zikirin. Wani kawai ya shiru ne kawai, ya samu nutsuwa kawai ya shiru kawai, ka zo ka sa Ƙur'anin ka hana shi. Bid'a ne wannan ai. Ka fahimta ko? Yau wani ma kuna ku daina. Mai furi huɗu ba shi ma in ya zo ya yi ta ba tare da ya tada hankalin masallaci ba, don wani ba son ya ji furi huɗu ba, Ƙur'anin sa yake so ya ji, ko zikirin sa yake son ya yi. Wani ko furi huɗu ba ka yake so, shi kenan. Da haka ba za ka ɗaga murya yadda za ka zo kuma ka hana kowa a masallaci ya ji wani abu sai kai kaɗai zai ji ba, tunda ba sallar Juma'a ka zo yi ba, ba huɗu ba Juma'a yake ba. An fahimta? Wato tsari na musulunci, in ka je ƙasashen turan nan za ka ga kowa a masallaci na Juma'a ba za ka ga an ɗaga murya ka ji ta ma a waje ba.
Malam, ko akwai kiran sallah kawai za ka ji, amma sallah akwai lasifika, amma a fagen masallacin kawai ake baya fita waje.
Eh, da haka wannan abin da sake ɗaga murya a yi saboda kiran sallah don ka faɗakar da mai bacci, ka faɗakar da mai shagala. Amma duk abin da zai sa ka takura wani mahaluki, to a tsari na addinin musulunci sunansa laifi. Saboda kowane mutum yana da abin da ransa yake so. Ba za ka zo ka sa masa karatun Ƙur'ani ko da la'ilu ko ishiriniya ko yin maulidi kuma ka hana shi sakewa ba. A'a, in ma ka ce za ka yi karatun Ƙur'ani duk inda 8 na dare ta yi ko 9, to mafi yawan mutane so suke je su kwanta ko su yi wani abin, sai kuma a kashe loud speaker kawai, sai kuma mutum sai ka zo ka ji. Wannan shi ne tsari na addini, mu kuma ba ma yin sa. Allah ya sauke. Ya ce wa dalilin fadilatul jahari, dalilin da ya tabbatar da falallan yin karatun Alkurani a fili shine annal amala fihi akbar. Idan kana karatun Ƙur'ani a fili zai sa wani ya ji daɗi, zai faɗakar da wani, zai tunasar da wani. Wali annahu ya ta'adda nafa'ahu ila ghairihi, Kuma amfaninsa zai amfani wani, domin wanda ya ji Ƙur'ani ya samu lada. Amma fa dan cewa zai samu lada ko ba za ka zo kuma ka hana wani bacci ba. Wali annahu yuqizu qalbal qari'i, kuma idan mutum yana karatun Alkur'ani a fili, zuciyarsa ta fi jin abin da yake yi. Wa yajma'u hammahu ila al-fikri, kuma tunaninsa ya fi taruwa wuri guda. Wa yasrifu sam'ahu ilayhi, kuma zai ɗauke masa hankali, ya sa kuma mai sauraro daga nesa kuma ya zama ya dinga ji, wato hankalin zai tafi wajen tunani, mai sauraro kuma zai dinga ƙoƙarin ya ji abin da ake karanta na Alkur'ani. Wali annahu yadrudun nauma, idan kuma kana jin bacci kana karatun Qur'ani da ƙarfi, baccin zai tafi. Wa yazidu fin nishadi, karatun Alkur'ani a fili da ƙarfi yana ƙara mutum nishadi. Amma ba duk in ba za ka cutar da wani ba, ba za ka damu wani ba, ba za ka kuntata wani ba, sharadi. Wa yuqizu ghayrahu min na'imin wa gafilin, in wani na bacci kila ka farkar da shi ya tashi yayi sallah, ko gafalalle ya tuna. Amma in ya zama da mutane ba za su ji daɗin haka ba, to kada ka yi. Wayan shiɗahu kuma zai iya sa wani nishaɗi, da ba shi da niyyar karatun Ƙur'ani, da ya ji wani na yi shi ma sai tashi tsaye ce bari ya yi. Wannan duk ya danganta da lokaci da wuri da mutane. Famata hadarahu shay'un min hazihi niyyat, in dai a cikin tunaninka kana yi ne don wani ya ji, don wani ya farka, don wani ya ji daɗi, don to wannan niyya ce mai kyau sai kai a fili. Amma kada ka dogara da wannan niyya kuma wani kuma yana cutuwa ka ce ai kana da niyya mai kyau. An gani? Ice fasulun shimfiɗa ta shida. Wa yustahabbu tahsinu sauti bil qira'a, yana da kyau ka yi karatun Qur'ani da kyakkyawan murya, ba wai da larabci ba, ba wai sai ka zo kana wani ƙaƙalen sai ka yi larabci ba. A'a, ikhtilafu alsinatikum wa alwanukum, Allah shi ya harshe kowane iri. Don haka abin da ake nema kai taka muryar ka yi ta da daɗin da za a ji, ba wai sai ka zo ka ce wai kai ma sai ka yi muryar Sudais ko muryar Shuraim ko muryar waye ba. A'a, a'a, kada ka ɗauko muryar kowa, gyara taka muryar ka yadda za ta daɗi in za ka iya. In ko Allah ya sa muryar ka ba ta daɗi kamar ta abin nan kwaɗo, to shi ke nan babu laifi, kwaɗon Allah ya yi muryar ka sai ka yi ta a haka. An fahimta ko? Saboda akwai wata mace da mijinta suna gidan haya su biyu, to duk makarantar Ƙur'ani ne. Shi wannan Allah ya ba shi daɗin murya amma babu karatu sosai, ba malami ba ne sosai, wato ba hafizi ba ne, amma ayoyin da ya haddace Allah ya ba shi murya mai daɗi. Shi kuma wannan gashi hafizi cikakke amma ba murya mai daɗi. To shi wannan mai murya mai daɗin yana karatu, sai matar wannan tana sauraro. To shi ne ranar take cewa da wannan, wai kai ba za ka je wani ya koya maka karatu ba ne wannan, ka je ya koya maka yadda yake karatu da murya mai daɗi mana. Sai ce yana gaya miki karatu mai ƙwari kina magana wa daɗin murya. An fahimta ko? To shi yana ganin cewa to shi ne yake da karatu lafiyayye, ita tana wani kallon daɗin murya, ba daɗin murya ake zance ba, ƙwarin karatu ake zance. A to ita kuma daɗin murya take. An tambayi Imamu Ahmad bin Hanbal, aka ce waɗansu mutane sun fi son su je sallar tarawihi inda za su ji murya mai daɗi. Yace mai laifin su? Eh, in ka san wannan masallacin an fi karatu da murya mai daɗi sai ka tafi can, ba kai laifi ba, saboda jin daɗin murya ma yana ƙara ma kai ma nutsuwa ai. Amma idan ya zama da murya ba daɗi, kai ma kanka sai dai ka dinga jin Allah kake bi kawai, amma wato zuciyarka ba ta nan. Yanzu misali in ka samu waƙa mai daɗi, ka samu wanda yake waƙa mai daɗi, ai in ana yin ta zaka ji, in ana classical music zaka ji, in ana kaɗa ganga ko piano mai daɗi kai kanka zaka ji a jikinka. In ana mara daɗi wanda jikinka ba sai ka ji to iri kuma. Da ka so ake jikinka ya amsa ya karɓi abin da ake faɗa. In ya zama da cewa shi ba shi da murya mai daɗi, samu wani mai murya mai daɗi, ba laifi ba ne. An fahimta? Da ka ba kuskure ba ne. To yana wa yustahabbu tahsinu sauti bil qira'a, yana da kyau idan mutum zai iya yayi karatun Alkur'ani da murya mai daɗi. Wata zayinuha, ya ƙawata muryar ma yadda za ta ƙara daɗi, yadda mai sauraro zai ji daɗin abin da ake karantawa. Malam ya kharuju an haddil qira'a, Amma fa kada karatun naka garin yin murya mai daɗi haka zama kana shirme, kuma karatun kuma ya zama na ka ɓata shi bit tamɗiɗi. Malam Mustapha, ku ne yin ƙira'a, me ya tamɗiɗi? Su ne masu yi mana tamɗiɗin mu ji. An fahimta? To tun da shi bai yi wani, ka yi mana. Kuma a baka microphone ka yi tamɗiɗi su ji yadda ake yin, yi musu tamɗiɗi su ji. Eh? Eh, to ai shi Malam Mustapha malamansa na Ƙur'ani ga wannan ne yanzu gabari ga Malam Sani da ya rasu. Malam Sani wani ɗan gajere gurgu wanda yake ya fara ƙwai. Yi musu tamɗiɗi su ji yadda ake yin tamɗiɗi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
To, kun ji da yake tamɗiɗi to. To, kada ka je garin yin wannan tamɗiɗin kuma ka wuce inda hankali zai ɗauka. An fahimta? Ya zama na cewa ka yi harkar da ta wuce, ka je ka yi madda fiye da inda aka ce a yi, ka yi gunna fiye da inda aka ce a yi. An fahimta ko? Kamar yadda Haƙani yake cewa ko a bayaninsa na ƙira'a, tun daga malamin ƙira'a ka gani 'yan kallo ba za mu yi wata magana ba. An fahimta? To kada ka je garin yin wannan, ka je garin ja ka ja fiye da yadda ya kamata, ko ka je wajen ikhfa'i ka yi ba daidai ba, ko izhari ko gunna, kuma ka yi shi abin nan kamar yadda Haƙani yake kashe ni. To shine yake cewa to kada ka je garin yin murya mai daɗi ka yi tamɗiɗin da ya fita daga lissafin da ya kamata ka yi na karatun Ƙur'anin, kuma ya zama na kwata-kwata shirme kake yi, amma kuma kana ganin kamar kana wani abin arziki. Fa in afrada, idan kai ifradi har kauce makaɗi da rawa, hatta za da harfan, haka je ƙara harafi, au aka fa harfan, ko kuma haka je garin karambani wani harafin ma ya ƙi fitowa ba a ji shi ba, fa huwa haramun, to kayi haram. Da haka shi yasa shi karatun Qur'ani an gina shi ne ala talqin. Lalle ne karatun Alqur'ani ya zama na wani ya koya ma, lalle ne wani ya zama shi zai koya ma. In ko ba mai koya maka, to sai dai ka sami wanda ya iya karatun Qur'ani lafiyayye, kamar shi Malam Mustapha ko Husari ko Abdulbasit ko Manshawi, ya zama na ka sa su ka dinga ji, kai ta ji kana duba Qur'ani, kana ji kana duba Qur'ani, har ya zama na kai ma ka gamsu yadda suke yi nan, ƙwaƙwalwa ka ta karɓe shi kana yi. Wa ammal qira'atu bil alhan, amma mutum ya je yayi karatu da lahani. Alhan ba wai lahani irin na Bahaushe ba, salo ne. Shi ma yi musu su ji yadda ake yi. Ta shafe kai, kai ne malamin. Eh mana. Abin da ya sa saboda mutane su ji a aikace abin da ake nufi da alhan, salo na yanayin yadda za ka karanta shi. To in kai shi da lahanin da yake ba haka Balarabe yake yinsa ba, an gane? To ka yi ba daidai ba. Sai ka yi shi yadda mai jin harshen Larabci ko Balarabe na asali zai ji haka. Kamar misali in ka zo za ka yi Turanci ko za ka yi Hausa ko za ka yi Ibo ko za ka yi Barbarci ko za ka yi Fulatanci, ka yi yadda mai wannan harshen da ji ya san baka bata masa harshensa ba. To haka ake so za ka karatun Ƙur'ani ka yi shi bi alhanil Arab.
To karanta musu su ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليكم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
To. Ni karan je yi karambani garin faɗar gyaran yi kuskure, shi yasa ni ba na yi ba. Amma tun daga gwani kaga shi ke da ni na sha, kada je in faɗa rami. Haka ne mana. To an gane ko? Eh, to ka san tun daga ga masani kaga sai mun haƙura me. To akwai wani malamin mu, wani mutum Morocco, al-Idrisi, kullum muka karatu sai mun bashi $100 kullum. Amma ni ma amma fa yanzu karatun baya kaina yau ba, amma dai yanzu ga Malam Mustapha shine ni na yana da tsada amma ban iya ba. To shine ya ce wa ammal qira'atu bil alhan, amma mutum yayi karatu da luhunin arab, da salon da balarabe yake iya faɗan magana, da salon da aka san haka balarabe yake karatunsa ko yake zancensa ko yake magana, to wannan shine daidai. Amma fahiya alama zakarnahu, shi ma kamar yadda muka faɗa ne, kada ka wuce makaɗi da rawa. Kun san Birtaniya tana jin haushin Amerika saboda tana ɓata mata turanci, tana jin haushin Afirka tana ɓata mata turanci, tana jin haushin ƙasashe da yawa suna ɓata mata turanci, domin a shekara Birtaniya tana kashe fiye da fan na Ingila miliyan 100 kaza don kawai ta kare harshenta na you are what you are speaking ko? To ba ta son a ɓata mata harshe, shi yasa ma take cewa a dictionary ta English English. Da haka wato take fafutukar ta ga cewar mutanen Afirka da mutanen Asia su daina ɓata turancin Ingila, classical English ba sa so. Da haka suna ta kashe kuɗi, amma duk da haka dai buƙatar su ba ta biya, suna dai yin Allah isa ne kawai. To bayan da za su yi, baturen America ya je ya ɓata musu turanci, baturen Afirka ya ɓata turanci, baturen Asia ya ɓata turanci, ko ina ko ina suna karan. Kuma abin ban sha'awa shine bahaushe in ya iya turanci da shi da barbare, turancinsu ya fi zama classical. Da barbare da bahaushe idan suka iya turanci sosai da fulatani, ta wanda ba fulatani hankalin ka yi. Wai da fulatani, to da fulatani waye accent waye faɗa? Kai ka faɗa ai. Dalili saboda John Pennick, John Pennick ai bature ne ko? Ko Birtaniya ne ko? British ne. Ya faɗa a cikin littafinsa Tell the Truth, ya ce Sir Ahmadu Bello yana jin gazawar cewar shi ba shi da PhD, shi ba professor ba ne, da haka yana ganin kamar mutanen kudu sun fi shi turanci. Ya ce ya fi su iya turanci, don ba ci how much ko? To in dai ka samu bahaushe lafiyayye da iya, to me yasa ake yaban turancin Tafawa Balewa? To da fulatani shi to waye ga maka Tafawa Balewa fulatani ne? Haka ba bai sani ba.
Ba wanda ya taɓa cewa Tafawa Ɓalewa Fulatani sai kai. A ina zama Fulatani? Ba Fulatani ba ne. To shi kuma Ahmadu Bello Fulatani ina ne? Ba haushe ne. Iyayen iyayensu ne Fulani, amma shi ba Fulatani ba ne asalinsa shi Tafawa Ɓalewa. Kai da ka zo kai shi garin Fulani. Na? Na? To kawai ka duba kamar Kingibe misali. To ko ɗan masa ne. To shi ne ya ce in a faraɗa, amma idan ka wuce hankali, ka wuce makaɗi da ruwa da rawa, fa haramun, to wannan kayan haram. Wa illa in ko ya zama na ka karanta shi kamar yadda ake so, to kai daidai. Wal ahadisu bima zakarnahu, amma hadisai da aka roto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi kira min tahsini sauti, na mutum ya zama yana kyautata sauti wajen karatu, kasiratun suna da yawa, mashahuratun mashahure ne, fi sahihi akwai su a Bukhari wa gairihi da waninsa. Wa qad zakartu fi adabil qira'ati, na kawo waɗannan hadisai qid'atun minha, wasu kashi daga ciki a ladubban karatun Qur'ani. Shimfiɗa ta ƙarshe ya ce fasulun fasali, saboda sai mu tashi kan bid'a akan karatun Qur'ani, shi yasa za mu je can mu tsaya. Yace wa yustahabbu lil qari'i, ana son mai karatun alqur'ani izabta da amin wasaɗin sura, in ya zama da cewa daga tsakiyar sura zaka fara karatu ba daga farkon sura ba, an yabta da amin awwalil kalam, to ka fara daga farkon magana. Wannan kuma shine a wajen makaranta Qur'ani suke cewa alwaqaf wal ibtida. Ba kawai ka ɗauko karatun Qur'ani ka je ka tsaya inda ka ga dama ba, dan magana ce. To kada ka je ka ɗauko magana Allah ka tsaya a tsakiya ba ka ƙarasa magana ba. Da haka so ake in dai tsakiyar sura za ka yanka, to ka tashi daga farkon magana, kada ka tashi daga tsakiyar magana. Da kada kawai ka je ka datsi tsakiyar magana, kamar misali yadda malamai suke misali a cikin Suratu Yusuf. An fahimta? To cewar in za ka fara karatun Ƙur'ani, in dai ba daga farkon sura za ka fara ba, to ka tabbatar daga farkon magana ka fara. Kada ka je ka da tsakiyar magana, ya je ya dawo, ka ce ya je alhali akwai ya dawo. Amma alhali ma haka za ku yi haƙuri. Malam Mustapha, karanta musu inda ake, shine za ku ji musu. Akwai 'yan karambani, in ka ji malami ya je ya tsaya ya sake dawowa, ya ɗauko daga misali, ya ɗauko aya, numfashinsa ya ɗauke, ya dawo ya sake ɗaukowa. In zai dawo ɗin dole ya fara daga inda yake shine farkon magana, sai ya ɗora. To in iska maƙogaransa ta ɗauke, numfashinsa ya tsaya, alhali bai je ƙarshen magana ba, to ba daidai ba ne ya ci gaba ko da numfashinsa ya dawo, sai ya dawo daga farkon magana sai kuma ya ɗora. Shi yasa an ka ɗauki Ƙur'ani na Saudi Arabia, farkonsa akwai shimfiɗa, za a ga ɗigo guda uku kama aya guda nan waje kaza ne. Wannan shimfiɗar da ke farkon littafin Ƙur'ani na Saudi Arabia ƙa'idoji ne masu sauƙi da aka karantar da mutane da ya kamata su bi su wajen karatun Alƙur'ani. To amma yanzu shi Malam Mustapha zai mana misali alwaqafu wal ibtida. In za ka tsaya to ka sa inda za ka tsaya, za ka ga ɗigo wannan. In ka samu Ƙur'anin Saudi Arabia da wasu ƙur'anan duk suna da wannan, wanda yake kamata yi aƙalla shine basic, shine hanya, shine mafi sauƙin abin da ya kamata a karanta wa mutane wannan domin su san waɗannan ƙa'idoji. In mutum yana karatun Ƙur'ani da ya zo ya ga wannan, isan shigewa zai iya shigewa. Akwai inda kuma ko ka shige ka tsaya ɗaya ne, saboda ba daidai ba ne kana zancen Allah kuma ka dinga tsayawa inda ka ga dama kawai. An fahimta? A'a, ba daidai ba ne kawai inda ka ga dama ka tsaya, inda ka ga dama ka tashi. A'a, ai kamar yadda ka san full stop da exclamation mark da ayar tambaya da ayar motsin rai da kwama duk suke da wani wuri da za ka yi su a turanci. To haka shi ma a Ƙur'ani akwai ko'ina inda ya kamata ka tsaya, akwai inda ya kamata kada ka tsaya. Allah ya ji kamar da ya sa waziri ku jina cewa dole kada ka tsaya da mu wajen azaba, dan ƙara gaba don mu je wajen rahama Allah. To duk wannan ne saboda wannan fanni na alwaqaf wal ibtida fanni ne mai zaman kansa da yake da muhimmanci.
Amma tunda ba zai yiwu mutum ya je ya zauna ya koyi wannan karatun ba, amma Ƙur'ani na Saudi Arabia a can ƙarshensa ko a farkonsa ne akwai bayanin waɗannan abubuwa masu sauƙi da kowa ya kamata ya ba su kulawa. Ina karatun Ƙur'ani da ya zo nan ya san faga abin da zai. Dan ba daidai ba ne kana zancen Allah ka dinga karanta shi ba daidai ba. Kamar yadda ka san kana turanci baka kula da wannan, ko kai rubutu ba ruwanka da paragraph, ba ruwanka da menene, ba ruwanka da ina zaka fara da capital letter, ina ne ba za ka sa capital letter ba, kawai ka dinga abin ka yadda ga dama, ba daidai ba ne. To a Ƙur'ani shi ya fi zama haka. Nan ɗin ma dai ku yi haƙuri, Malam Mustapha sake musu.
Malam, yanzu kamar irin masu izu uku nan, kamar masu izu 3, kaga kenan ba za a tsaya.
Na? Ba ko shi kansa izu izu akwai maganganu da malamai suka yi, amma nan ba mahallinsa ba ne.
Kamar kafi ba za a tsaya ba.
Na?
Kana alama kullaka ba.
Eh, to yanzu dai ga Malam Mustapha nan, karanta su ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل، أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
To wato ba daidai ba ne mutane su zama suna karanta zancen Allah, amma kawai mutum yana karanta shi kamar yadda yake karanta kowane abu ba tare da ya bi ƙa'idojin karatu ba, kuskure ne. To shine wa yustahabu, yana da kyau lil qari, ga mai karatun Qur'ani, an izabta da min wasu sura, in daga tsakiyar sura zaka fara karanta Qur'aninka, an yabtadi a to ka fara min awwalil kalam, daga farkon magana, almurtabidu ba'dahu bi ba'd, ya zamana wanda yake da alaka daga inda ka taso da inda kuma zaka, ya zamana suna a jere haka, kada kawai ka je ka da tsazance kai tsaye. Wa kazalika, haka kuma idza waqafa, idan mutum zai tsaya, ya kifu ala alal murtabidi, ya tsaya a inda magana ta cika, wa inda intihail kalam, inda magana ta ƙare. Wala ya taqayyadu fil ibtida'i, ba a ce dole ga daga inda zaka fara ba, wala fil waqafi, ba a ce kuma ga inda zaka tsaya ba, bil ajza'i, idan juz'i ne, wal Ahzab ko hizbi, wal ashar ko ushri. Kun san Qur'ani yana da hizbi 60, ina da juz'i 30, ina kuma da juz'i goma goma, ina kuma da juz'i 20 20. To wannan kasawar da aka karkasa, wadda Hajjaji bin Yusuf da malamai suka karkasa, shine kashin da yake ishara a kansa. Amma ba dole ne ka tsaya akan wannan ba. Idan ka zo misali kamar a cikin Suratu Yusuf, inda ake ganin cewar akwai wurin da ba haka ya kamata ya kasance ba, wannan na malamai ne. Amma mu garau garau duk inda aka ce nan ne hizufi, tsaya kawai, ko kuma duk inda aka ce aya ce, ka tsaya, shikenan, hanya mafi sauƙi. Fa inna kasiran minha, domin waɗansu wurare da aka ce nan ne jizi'i, nan ne hizufi, nan ne kashi 1 bisa 10, wasu wuraren da yawansu wasu kalamin murtabaɗi suna da alaƙa da zancen baya, amma kuma an zo an tsaya a nan. Kamar wannan ta Surutu Yusuf wace ce wa ma ubari'u nafsi, kaga ta ɗauko magana kawai aka tsaya aka ce wa ma ubari'u nafsi nan ne farkon izo. To kaga nan in ka zo wajen ƴan uwanmu makaranta, sai in ka zo ka ce nan ba wajen tsayawa ba ne, sai mutum ya ce kayi ba daidai ba, saboda shi haka ya gada wajen tsayawa ne ga alama. To haka sai ka ƙyale shi. Amma wanda ya karatu sai a ce to wa ma ubari'u nafsi, ka ƙarasa gabansa na sai ka tsaya. An fahimta? To misali ne wannan. Amma kada ka yi rigima ka bari saboda ga wanda muka gada muka iya, shikenan. Wannan harka ce ta masu ilimin ƙira'a. Amma mu garau garau duk yadda muka jarraba muka tsaya a inda aka ci nan da hizifi, mu tsaya nan yayi, mu zauna lafiya. Masu ilimi su je su kuma su yi abin su. Amma in kana da hali to ka bi ka'ida. Amma saboda kasancewar 'yan uwanmu makaranta wasunsu ba za su yarda a ce wa ma ubari'u nafsi ba kan izu ba ne, Ba su yadda ba. To tunda ba su yadda ba, to kai ka yadda ka yi, amma kada ka yi rigima da wanda bai yadda ba, shikenan. Ice fa inna kasiran min hadan, wasu da yawa wurin da aka ce nan ne farkon izufi, ko nan ne izufi zai tsaya ko juz'i, to fi wasu ɗil kalamil murtabadi, a inda tsakiyar magana ce aka raba biyu. Wala ya ga tarrul insan, kada mutum ya ce zai rudu bi kasratil fa'ilina lihaza, ga mutanen da suke yau. Kamar misali, ka zo ka ce karatun su dais makaranta suna ganin akwai gyara, ta mutane ba su yadda kai ba, sai su ce limamin harami ne fa, sai su hauka da surutu ma su kai ka wuta su ajiye in sun ga mukullin a hannunsu, su jefar da mukullin. Amma kaga a wajen su makaranta manya da suka isa, su ba sa jin cewar karatunsa ba gyara, akwai gyara. Hatta Jabir abin nan da ya zo yi wannan saukar, sai da aka kai Masar makaranta suka duba, aka kawo masa gyararraki ya gyara, don haka aka buga stamfi ake sai da shi. Huzaifi sai da aka kawo masa gyara fiye da 70 ya zo ya gyaggyara, sannan aka stamfi. Abin da ya sa ba za ku ga ana sayar da saukar su su daga farko har ƙarshe ba, saboda ba a yi mata stamfi ba, ba a yarda a sai da ita cikakkiya ba. Duk wanda ya sayar kuma ya yi laifi, kuma za a iya hukunta shi. Saboda me? Saboda makaranta bai yarda ya kawo a yi masa gyararraki da yadda zai, domin ba za ka zo ka yi karatun Ƙur'ani daga Bakara har Nasi a kaset a dinga sayar da shi gaba ɗaya ba, dole sai an kai shi Misra. Waɗannan makaranta sun zauna sun ji daga farko har ƙarshe, sun maka gyara, sun kawo maka gyara, har ya tabbata sun yarda da shi, sannan za a yadda ka je ka sayar da shi. Duk in ko ba su yarda da shi ba, in ka je ka haɗa ka sayar, to ka yi laifi, kuma an kama an yi daidai. To amma kaga tunda mutane ba da ilimi suke tafiya ba, harkar su bace, shikenan. Amma tunda Allah ya bashi murya mai daɗi ba kai saka. Amma kaga shi Huzaifi ya yi gyare-gyaren, aka rubuto masa, da ya kai Misir suka karanta suka gani, aka aiko masa da gyaran ya gyara, aka sake koma suka sake aiko masa da wasu gyaran ya gyara, har sai da gyaransa ya cika. Shi yasa kuke kallon ana sayar da cikakke. Amma wannan kun ganin su dai ana sai da shi cikakke, wannan na tarawihi ne da 'yan kasuwa, ko ba za ka je karatunsa shi kaɗai ba. In ko kaga karatunsa shi kaɗai, to na 'yan kasuwa ne, wannan satar fage suka yi, domin malamai ba su buga masa stamfi ba. To shi ne nan abin da malami ke gaya maka, saboda abu ne da mutane sun saba yi, sun saba ji. In ka zo ka ce da su ba daidai ba ne, sai a ce ka ji wai ma kaza kaza kaza. Saboda mutane ba akan ilimi suke magana ba, akan so da sha'awa ne. Shi ko mai hankali da so da ƙi baya cikin ma'auni, daidai ne ma'aunin. To shi ne malam yake ce da kai, wala ya gatarul insan, kada mutum ya rudu bi kasratil fa'ilina li haza, da yawan masu yin irin wannan abin da ba akan tsari yake ba, allazina nuhina anhu, wanda an hana mu yin haka, mimman la yura'i hadhihi al-adab, waɗanda su ba sa kulawa da wannan ƙa'ida da wannan tsari. Wamtasil, kai in ka zo karatun Ƙur'ani ka yi ƙoƙari ka yi biyayya, ka yi biyayya ga ma ƙalahu sayyidul jalil Abu Ali al-Fudail bin Iyad rahimahullah. Ka yi ƙoƙari ka yi biyayya ga abin da shugaba mai girma da daraja baban Ali Fudail bin Iyad, kaga wannan malami ne ƙasace, asalinsa ɗan fashi ne, tuba ya gyaru kuma ya zama malamin duniya, kuma su Imam Maliku so suke su je su gan shi su ƙara imani, saboda rahama Allah tana nan. Amma a duk duniya ba a lokacin da yake duniya ba wanda ake gani da kima kamar sa, domin shine shugaban malamai a masallacin haramin Makka. Saboda Allah, innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Jarumin mutum ne mai ƙarfi, shi kadai ke fashin sa, wan man gang ne, baya buƙatar ƙungiya, shi kadai ke. Amma wata ran kawai ya je zai haura wani gida, sai ya ji kawai ana karatun Qur'ani, alam ya alil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq. Sai ya sako ya ce na tuba. Tun da ya san Qur'anin ba wai bai san shi ba.
Izo ya gyaru ya tuba ya zama ba shine malami a haramin Makka, kuma shine shugaban malamai, kuma kowa daga duniya wajensa zai zo. Su Imamu Maliku suna son su zo aikin haji kawai don su gan shi su ƙara imani. An fahimta? To Allah ba abin da baya yi. Da kada ka cire mutane ƙauna daga rahama Allah, amma komai tafi akan tsari. To cewa lalle ka yi biyayya ga abin da wannan shugaba mai girman daraja ya faɗa, cewa la tastauhash, kada ka gigice, kada ka ruɗe, kada hankalinka ya tashi. Duruqul huda, in ka bi hanyar daidai, liqillati ahliha, dan mutane da yawa ba su bi ta ba. Kada ka je kaga kawai kaɗai ne kake bin daidai, mutane ba sa bin ta, kaga ai to gara if you can't change the society, join them. A'a, kada ka ruɗe dan kaga cewar mutane da yawa ba su gane daidai ba, kai kuma kaga to ai kana dinga cewa ni kaɗai ne. A'a, tafi kawai. Kada ka yadda ka gigice ko ka ruɗe in kana tafiya akan daidai, dan mutane da yawa su ba san wannan daidan ba, ba sa aiki da ita, ba su fahimce ta ba. Kada ka bi su, tsaya akan daidan ko a mutu ko a rai. Shi sa muke son Ibn Hazm. Wanda duniyar nan ta saba akan abin da ya yarda da shi daidai ne, zai tafi. Kuma haka ake so. Kada ka ruɗe dan wai kai kana kan daidai, abin da ba a so ka ɗauki daidan da ba daidai ba kuma ka ce ta ce daidai, a ta rigima da kai. To wannan shine ba hankali a ciki. Wala tagatar, kada ka yadda ka ruɗu bi kasratin salikin halikina, dan mutane da yawa sun kafin halaka suna bi suna gani tace daidai, kai kuma ka ce zaka bi su. Kada ka ruɗu da wannan. Wali hazal ma'ana, saboda wannan bayani da wannan shehi yayi, qala ulama, malamai suka ce qira'atu suratin bi kamaliha. To kaga irin wannan abin da malamin limamai suka koya. Kun san wannan abin da limamai suke yi su da tsakiyar Qur'ani su karanta a sallah laifi ne. Annabi bai taɓa yin wannan ba. Kawai ka datso wata aya ka karanta a sallah, ko aya 2 ko 10, alhaji ba daga Bakara ka ɗauko za ka sauka ba kamar da ke a tarawih. Kawai ka zo sallar magariba ko isha ko asuba, kawai kuma ka kama wata ka yanki tsakiyar Qur'ani, tsakiyar sura kawai ka kama karantawa. Wannan ba daidai ba ne. Dan mutane sun ga ana yi a Saudi Arabia, shi yasa suke ganin kamar daidai ne suke ta koyi suna yi. Annabi bai yi ba, sahabban ma ba su yi ba, mutanen kirki duk ba su yi ba. Wannan abu ne kawai da mutane suka fara shi daga baya, amma mutane ba su san cewar ba daidai ba ne, saboda su wannan suna ganin ana yin sa a masallacin Makka. Ai Makka da Madina ba ita Allah ya ce abu ba, Allah da annabin ya ce abi. Mango gare bai tunkirin take sunna nabi da ɗan tonkata. Ko ba ka shi ɗan gudu ya faɗa ba, ko mai girman gari ko ya zama Maka ko ya zama Madina, ba shi za a ba, sunna annabi kawai za ka bi. Yace balwawo walau Abubakar Lamido wala'in sunna nabi da ɗan tonkata. Ko ba ka ya ce ba? Yace ko da sai na Abubakar ne wanda ke shine shugaban sahabbai, to ba shi za a bu ba, Allah da annabi za a yi. Yace kai dakata, ko da kai ne Abdulkadir shugaban waliyai, to ba kai za a bu ba, Allah da annabi za a yi. To amma mutane ba haka ba ne, saboda brand loyalty shi ne ke kwasan su, da sun ga wani abu ya burge su, ko wani mutum yana kaza ko ana yi a wani wuri, shi kenan sai su ce ai ta sha. Na ba daidai ba ne, amma tun da mutane suna yi, limaman ma kaga da can karatun limaman mu na asali daga farkon sura zuwa ƙarshe ne, amma waɗannan limamai na zamani yan kiɗan ki na jiyo duk sun zo sun ɗauki wannan hanya suna ta yi, kuma suna ganin kamar wani Allah suke bi. Amma annabi bai ba, kuma sahabbansa ba su yi ba, ko mutane arziki sun ce kada a yi. Don ba da za ka yi tunda mutane suna sha'awa suna yi, kuma mutane suna jin daɗi, sai a ta yi, Allah ba da sa'a. Ba a kan daidai ba amma ba. To? A ayoyin ƙarshe ba za a karanta su ba, sai idan za a karanta su da wani ma'ana kamar da Abubakar ya karanta a sallar isha misali. To ya ce da kai wala ta ga, ya ce wale hazal ma'ana ƙalil ulama, shi yasa malamai suka ce qira'atu suratin bi kamaliha, ka karanta sura daga farkonta zuwa ƙarshe, afdalu shine yafi daidai, yafi daraja min qira'ati qadarha min suratul dawila, akan ka ɗebo ayoyi 10 ko 20 a wata sura doguwa ka karanta.
Li'annahu qad yakhfa al-irtibadu ala kaseerin min an-nas, mutane da yawa ba za su iya gane alakar ba. Au akasaruhum fi ba'd al-ahwali, a mafi yawan lokaci mutane ba za su iya gane abin da yake ba. Wannan ana maganar malamai ne, a'a, kowa da kowa, wal mawaɗin da wurin da ya kamata. To wannan za mu tsaya.
Allah ya mata mala. Akwai wani malami a masallacin nan. Yace za mu yi karatu a farkon sura ya fi lada.
Shi ne daidai.
Kuma ni kuma ya tsaya kan wani hanya, ni kuma na ɗauka na hau kan wani.
Shi ne daidai, shi ne daidai. Ko su kansu ko su a Saudi Arabia, su Bin Baz da manyan malamai na ƙasar Saudi Arabia sun nuna cewar abin nan ba daidai ba ne, amma tun da ba su ne suke da iko ba, kuma hukuma tana ba ta ce a daina ba, ba da za a yi. Ka fahimta?
Assalamu alaikum.
Na? Ayya ba tambaya sai mu tsaye haka. Ai da rabi? Ai to ƙwaya ɗaya ce karanto.
Yace ya cewa shawara yake so ka bashi, ya tsinci kuɗi masu ɗan yawa kuma yana cikin matsanancin hali.
To ai da ya faɗi yawan kuɗin sai a gani waɗanda za a ce cinye ne ko waɗanda za a ce ya ajiye ne sai sun shekara, ko wanda za a ce ya ci giya. Zamansa a cikin wani mummunan hali ba zai halatta masa ya ci tsintuwa ba, har sai an samu abu guda biyu, a ga yawan kuɗin, ya faɗi yawan kuɗin ko nawa ne, sannan ne sai a yi masa hukunci. Sannan kuma in an ga su da yawa hukuncinsu daban, in ba su da yawa kuma hukuncinsu daban. To
Mafarki yake yana yawan cin nama ɗanye ko kuma ya gan shi a cikin nama a zaune.
to sai ta istighfari cewa yana mafarki, shi wancan cewa ya tsinci wasu kuɗi masu ɗan yawa amma yana cikin matsi. To ko da kana cikin matsi dole sai ka faɗi nawa ka tsinta, sannan ne yawan kuɗin shi zai sa a baka fatawa da abin da ya dace da kai. Shi kuma wannan da ya ce yana mafarkin yana cin ɗanyen nama ko ya mafarkin yana cikin tsakiyar nama, to abin da za ka je kai ta istighfari, kuma kalmominka da kake yin magana da su ka dinga auna su.
Sai tambaya ta ƙarshe, ya ce yarsa ce ta fara hadda amma kuma tana da yawan fushi.
To
Ta fara hadda Qur'ani amma kuma tana da yawan fushi.
eh to wannan yawan fushi sai a duba a ga idan yawan fushin cewa yarinya tana hadda Qur'ani amma tana yawan fushi, sai a duba wannan fushin a gani me yake sa ta fushi. Idan akwai shi kaga sai a gyara, in babu sai a dinga ba ta ruwan alulan sallar la'asar tana sha, shikenan. Kuma a dinga dan nuna mata mahimmancin haƙuri da ba ta labaraka na haƙuri da shauransu. To
Masu karanta Alƙur'ani amma wanda suke gwani sai su fara karatun ƙasa.
eh, akwai masu karanta Qur'ani daga minal jannati wan nasi zuwa alhamdulillahi. Wannan gwaninta ce, a wajen wasu malamai haramun ne, a wajen wasu kuma makaruhi ne, amma ba za a yi sallah da haka ba. To
Wanda yake karatun Qur'ani yana gyangyaɗi kuma ya tauna goro, ba sai ya kurkure baki ya yi zuwa ko kuwa ya ci gaba?
ya ci gaba.
Na'am, haka ne.
Akwai Alhaji Aminu Baba Kusa, ƙanin wai na Sidi ne, yana Abuja, gobe za a fita da shi Dubai. Ba jin daɗi, ya ce a sanar da kai da Allah a shigar da shi a cikin addu'a.
Inna lillahi. To. To ba laifi. To akwai Alhaji Muhammad Ibrahim Ringin wanda muka ce za mu dinga yi masa addu'a har tsawon wata guda. To muna roƙon Allah ya jaddada rahama a gare shi kuma ya ba shi firdausul a'la. Haka ma ambasada Abdulkadir ƙanin Dr. Hassan Gwarzo, shi ma muna roƙon Allah ya jaddada rahama a gare shi kuma ya ba shi firdausul a'la. Sannan kuma akwai mahaifiyar Salisu Sani Tofa wanda shi ma muka ce za a yi wata guda ana yi mahaifiyarsa addu'a. Wannan Salisun da yake tsaye shine mahaifiyarsa ta rasu. To za mu dinga yi mata addu'a har tsawon wata guda saboda ɗanta da yake yin hidima a wannan masallaci. To muna fata Allah ya gafarta mata ya ba ta firdausul a'la. Akwai kuma Salisu Barau Jibrin Tofa wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta masa ya ba shi firdausul a'la. Akwai Alhaji Ibrahim Shehu Kazaure wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Da yawan ku da wasu san dattijo Alhaji Shehu Kazaure, to ɗansa Ibrahim wanda Allah ya masa rasuwa, muna fata Allah ya gafarta masa ya ba shi firdausul a'la.
Akwai kuma Profesa Ɗahiru Muhammad Galadanci, wanda ya taɓa yin provost na Polytechnic, to shi ma Allah ya masa rasuwa, muna fata Allah ya bashi firdausul a'la. Akwai Alhaji Sani Ahmad Jahun, wanda shine accountant general wanda ya ritaya a Jigawa, shi ma Allah ya masa rasuwa, muna fata Allah ya gafarta masa ya bashi firdausul a'la. Sannan kuma marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Aminu Baba Kusa, wanda shi ma ba shi da lafiya, za a kai shi waje, muna fata Allah ya ba shi lafiya ta rayuwa wanda zai dawo cikin farin ciki da lafiya. Nasarullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyahu. Sannan akwai kuma Muhammad Barde Jahun, wanda yake tsohon kwamishina ne na ƙasa da safiyo, wanda shi ma ba shi da lafiya, muna fata Allah ya ba shi lafiya. Masu buƙata kuma Allah ya biya musu bukatarsu. Na'am, majin watari shi ma mun ce za a dinga yi masa addu'a har wata guda saboda irin ayyuka da yi na alheri a ƙasarsa da kuma ragowar wurare. Muna fata Allah ya jaddada rahama ga ma'ajin watari, iyalinsa kuma Allah ya ba su lada mai girma, ko kuma Allah ya ba mu tsahon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.